Asiri dai ya tonu akan kashe sojojin Nijar guda shida masu tsaron bututun man da ya taso daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar ta Benin. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wasu sabon ƙungiyar ta'addanci ya ƙara ɓulla a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma su ma dai abin mamaki shine wai su ma dai suna goyon bayan tsohon shugaban ƙasar ne, wato Muhammadu Bazoum. Abin da ke ɗaure al'umma kai shine me yasa duk wata ƙungiya na 'yan tawaye da suke bulla da ta'addanci masu riƙe muggan makamai sai ka samu wasu suna fafutuka ne domin ganin dawo da tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, ko mai alakan tsoho. Masu sauraro dai sai ku gyara zama, kuma kazalika zare ku da sabon ƙungiyar suka bayyana kan cewa su ne dai suka yi garkuwa da kantoma a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Bincike na ƙungiyoyin da ke sanya idanu kan harkokin tsaro da kuma ta'addanci a yammacin Afirka ya ce 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida na kwarara zuwa Najeriya, musamman daga jamhuriyar Benin. Rahoton da haɗin gwiwar ƙungiyoyin suka fitar ya ce wannan kwararar 'yan ta'adda ta fara ne tun bara, inda suke yada zango a gabar tafkin Kainji da ke gab da babban gandun daji na ƙasar, guda daga cikin wuraren da ke da matuƙar haɗari a fannin tsaro a Najeriya. Wasu mazauna kusa da yankin sun shaida wa manema labarai cewa wannan waje da ke matsayin ɗaya daga cikin wuraren da ya fi tara zakuna a nahiyar Afirka na rufe sama da shekara guda saboda ayyukan 'yan ta'adda da ke harar ƙauyukan da ke kewaye da wajen. Kafin wannan lokaci dai wajen na zama wajen yawon buɗe idanu, amma a yanzu ya zama matattarar 'yan ta'adda da suka mayar da shi wata cibiyar da suke tsara har-haren da za su kai sassan ƙasar da kuma makwabta. Ana ci
To, kun ji dai yadda abinda mahukuntan Nijar suka faɗa, gashi nan dai waɗannan ƙungiyoyin masu tabbatar da shi. Saboda haka shugaban ƙasan Benin Patrice Talon ya san abin da yake yi. Waɗannan turawa duk inda suke wallahi ba za a taɓa samu kwanciyar hankali ba. To kun ji dai abin da kungiyoyi yake. Sun ce wannan gandun dajin nan da yake kan kasan Benin can ne yan ta'adda ake ta horar da su, kuma suna ta kwararan suna shiga Najeriya. Kenan abin da mahukuntan Nijar suka faɗa dai gaskiya ne. Saboda haka mutanen Benin su yi hattara. Waɗannan turawa duk wurin da suke wallahi suna nan tare da yan ta'adda. A duba da yadda lokacin da suke Mali suna tare da su, sun zo Nijar sun zo tare da su, an zai Burkina sun zo tare da su, yanzu sun koma Benin, yanzu gashi nan. Ta yaya za a zo a ce wa yan ta'adda sun samu wurin da za su zamna wurin nan in ba tare da turawa ba? To saboda haka mutanen kasan Benin da makwabtansu su yi hankali, su yi hattara. Abinda mahukuntan Nijar sun faɗa gaskiya ne, ga su nan ƙungiyoyin nan ma sun tabbatar da shi. To Allah ya sara ƙasashenmu.
Ƙungiyar 'yan tawayen FPJ ta ɗauki alhakin garkuwa da kantoma a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wata sabuwar ƙungiyar 'yan tawaye a jamhuriyar Nijar mai suna FPJ ta ɗauki alhakin yin garkuwa da kantoman mulkin soji na gundumar Bilma da ke jihar Agadez da kuma wasu manyan jami'an gwamnati da ke cikin tawagarsa a ranar Juma'a da ta gabata. Ƙungiyar ta ce ta kai hari ne domin neman ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Wannan dai sabuwar ƙungiya ce da ke ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Muhammad Tori, wadda ta sha bamban da ƙungiyar ABL da Muhammad Salah ke jagoranta ƙarƙashin jagorancin su Idris Madaki, wadda ta fasa bututun man fetur ɗin da ke sada Nijar da jamhuriyar Benin a ranar 16 ga watan Yuni da muke ciki. 'Yan bindigar sun yi wa kantoma na Bilma da ke cikin jihar Agadez da kuma tawagarsa kwanton ɓauna ne a lokacin da suke dawowa daga wani taro a garin Dirku da ke gabashin Agadez kusa da iyaka da Libya, inda bayanai ke cewa biyu daga cikin jami'an tsaron da ke yi musu rakiya sun rasa a rayukansu a lamarin. Shugaban gundumar ta Bilma, wanda shi kansa jami'in tsaro ne, wato kwamandan Ahmadu Turda, da shugaban rundunar jami'an tsaron jandarma da kuma wasu jami'an tsaro uku ne ke ci gaba da kasancewa a hannun 'yan bindigar. A sanarwar da ta fitar kwana ɗaya bayan faruwar lamarin, ma'aikatan tsaron cikin gidan ƙasar Nijar ta ce tabbas wasu 'yan bindiga sun kai hari kusa da garin Bilma, inda suka yi awon gaba da mutane biyar, duk da cewa sanarwar bata ambaci sunaye ko kuma mukaman waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su ba. Wanda kuma Dai wannan lamarin ta'addancin yana ƙara jefa dubbannin al'umma cikin shakku, irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke fitowa ke nuna kan cewa su fa suna goyon bayan shugaban Muhammadu Bazoum ne, ko kuma a'a suna fafutukar ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan da yake sa mutane da dama suka fara shiga cikin shakku akan menene dangantaka da kuma alakan 'yan tawayen da suke ɗaukan makamai akan ganin wai sai ko tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, ko kuma a wasu ƙasashen ƙetare ne dai suke sponsoring ɗinsu, ma'ana dai suke ingiza su tare da ba su muggan makamai domin ci gaba da gudanar ta'addanci a ƙasar ta Nijar. Sojojin Nijar dai na ci gaba da tsare Bazoum ne yau watanni 10 kenan bayan juyin mulki. Jiya Litinin hambararren shugaban Nijar Bazoum Muhammad ke cika watanni 10 cur tsare a hannun sojojin da suka yi juyin mulkin ƙasar ta yankin Sahel, duk da kiranye-kiranyen ƙasashe game da buƙatar sakin shi. Ko da yake a baya-bayan nan an ga yadda sojin suka saki wani ɓangare na iyalansa da ke tsare. Tun bayan juyin mulkin na ranar 27 ga watan Yulin shekara ta 2023, sojin na Nijar ke ci gaba da tsare Bazoum Muhammad da mai ɗakinsa Hadiza, baya ga ɗansu Salim. Ko da yake sojojin sun saki Salim mai shekaru 22 a ranar 9 ga watan Janairun sabuwar shekara ta 2024. Ƙasashe da dama, ciki har da Amurka da Tarayyar Turai, sun yi ta kiranye-kiranyen ganin sojin sun saki Bazoum da mai ɗakinsa, yayin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya batun sakin hambararren shugaban a cikin sharuɗin da za su bayar da damar sauƙaƙawa ƙasar ta yankin Sahel takunkumai da aka kaɓa mata tun bayan juyin mulkin. Majiyoyin da dama sun tabbatar da cewa har zuwa yanzu Bazoum na tsare a wani sashe na fadar shugaban ƙasar ta Nijar, yayin da ke fuskantar haramcin ganawa da duk wasu makusantan shi in banda likitansa da kan je ya duba shi a kowane mako tare da bashi abinci sau ɗaya. Haka zalika, bayan samun damar mu'amala da wayar hannu ko talabijin da sauran kafofin labarai, ko a cikin watan Maris jita-jita sun riƙa bayyana yiwuwar sojin Nijar su saki Bazoum, musamman lura da azumin watan Ramadana. Sai dai daga baya gwamnatin sojin ta maka hambararren shugaban ƙasar a gaban kotu kan tuhumar cin amanar ƙasa tare da neman cire masa rigar kariya da nufin samun damar gurfanar da shi a gaban hukuma domin fuskantar hukunci a bisa irin tuhumar da suke masa na cin amanar ƙasa tare kuma da haɗa baki da wasu domin ganin an jefa Nijar a cikin wani yanayi da kuma haɗa baki domin kai hari fadar shugaban ƙasa da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Da dai wa'innan tuhume-tuhume ne sojojin suke yunƙurin ganin sun maka Bazoum a gaban kotu domin ya ansa irin wa'innan laifuka abin da ya ayyana. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a tuhumi Muhammadu Bazoum a bisa cin amanar ƙasa, ko kuma a'a kuna goyon bayan 'yan tawayen da ke fafutukan ganin an sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum domin ganin an sake shi ya shaki iskar 'yanci? Duk da dai garkuwa da shi da aka yi ba a yi garkuwa ba ne kamar irin yadda 'yan bindiga suka saba garkuwa da mutane. Garkuwa ne kawai da aka yi da shi yake tsare a hannu a cikin fadar shugaban ƙasa ba tare da ya yi yawo kamar yadda mutane suke yawo ba. Wannan mutane da dama dai suna ganin cewa eh fa tabbas kamata a sako tsohon shugaban ƙasar a bar shi saki 'yancin kansa. Wasu kuma gani suke fa tabbas sakin tsohon shugaban ƙasar ba ƙaramin ƙalubale ba ne da kuma tashin hankali tare da firgici da kuma fargaba ga al'ummar Nijar da kuma ita karan kanta ma ƙasar ta Nijar da kuma yankin Sahel ma baki ɗaya. Domin fa har yanzu dai akwai tashin tashina a sakin hamɓararren shugaban ƙasar, wanda har kawo yanzu dai yana ganin kansa a matsayin halittaccen shugaban ƙasa da al'ummar ƙasar ta Nijar suka dangwala masa a bisa ƙuri'u da kuma kaɗa zaɓe da aka gudanar. Shi yasa da yake jin kansa har yanzu a matsayin shugaban ƙasa, kuma matuƙar idan aka sako shi yanzu to fa tabbas zai iya amfani da wannan damar, tunda har yanzu bai sanya nuna takardar murabus ba, zai iya amfani da wannan damar domin ganin ya gayyato ya nemi agajin wasu ƙasashe, musamman ma da irin su ƙasar ta Faransa, kuma tabbas Amurka ma za ta iya taimakawa.